Idan kana so mace ta ringa ɗaukan ka serious, kar ka ringa alƙawarin kuɗi wa mace kuma baka cika alƙawarin ba. Mace ba za ta taɓa ɗaukan ka da muhimmanci ba ko da daraja. Duk soyayyan da aka fara da kuɗi, dole a ƙarasa da kuɗi. Duk soyayyan da aka fara da kuɗi, dole a ƙarasa da kuɗi. Saboda ita mace, idan kana son serious relationship, kar ka yi alƙawarin da ba za ka iya ba. In ka san cewa baka da shi, ka fito fili ka ce mata, "Ni ban da shi, ki yi haƙuri." Amma duk lokacin da ka yi alƙawarin kuɗi wa mace, to za ta sa a zuciyarta ta ringa, ko ba ta gaya maka ba, za ta nuna maka alaman cewa ka mata alƙawarin kuɗi, kuma wannan kuɗin ya zama na cewa kamar tana bin ka ne, dole sai ka yi mata. Duk relationship da aka fara da kuɗi, dole ka ƙarasa da kuɗi, because one thing abin da nake gaya muku, na ci gaba da gaya, na ringa faɗi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, shine duk lokacin da ka farkon haɗuwanka da yarinya da ka fara da kuɗi, to ka gina soyayyanka akan kuɗi, kuma dole ka ci gaba da kuɗi. Ran da ka nuna baka da shi, to relationship ɗin zai samu matsala, ko ku rabu, ko kuma halinta na gaskiyan zai fito. Za ta fara nuna halinta na gaskiya. So lokacin da ka fara relationship, shine ka fara abin da za ka iya yi iyawa. Ita mace tana nan kamar ƙaramin yaro ne. Ƙaramin yaro kana ba shi ₦50 kowane rana yana zuwa makaranta. Ran da baka ba shi ba, ko makarantar ba zai je ba. Amma misali a sati in ka ba shi sau ɗaya ko sau biyu, ran da baka ba shi ba, ba zai damu ba. Saboda me? Ya san cewa ranar da baka ba shi ba, kana koyar da shi cewa akwai ranar da akwai, akwai ranar da babu. To haka ma mace. Kar ka ji tsoro saboda soyayyanta ko za ta rabu da kai. Daman a nan ne ake sanin halin mace. Farkon haɗuwanka da ita, za kana so ka san ta ne, because kafin ka auri mace dole sai ka san waye za ka aura. Kana so ka san halinta, me take so, me ba ta so, me take da shi, za ta iya zama da kai ran da baka da shi. Allah zai jarabce ka, sai ka gwada ta. Of course, su ma yanda suke gwada mu su gane waye ne mu, dole sai ka gwada ta. You understand? Lokacin da kake soyayya da ita, wata rana za ka mata kyauta, amma kyautan ya zama ka ringa surprising, ka ringa ba ta kyauta ba zata, ba ta san cewa za ka ba ta ba, kawai sai dai ka ga ka mata. Abin zai birge ta kuma za ta ji daɗi a zuciyarta. You understand? Kar ka ringa gaya mata cewa ka ni ina ga wannan watan, ƙarshen watan nan zan siya miki iPhone 16, ko zan siya miki wani abu, ko zan siya miki waya, ko zan baki kaza. Idan ƙarshen watan yayi baka bata ba, za ta ringa kallon ka tana bin ka iPhone 16 ko tana bin ka alƙawarin da ka mata. Haka za ta ringa kallon ka. Idan kuma baka yi cika wannan alƙawarin ba, za ta ringa kallon ka mutumin da bai da daraja, bai da mutunci, kuma za ta ji cewa yanzu soyayya da kai, za ta yi losing interest a soyayya da kai. Saboda me? Za ta ringa kallon ka mutumin da bai da daraja, mutumin da yana alƙawari ma baya cikawa. Za ta yi taɗi da ƙawarta, za ta yi taɗi da antinta, gashi yana alƙawari baya cikawa. To wannan kin aure shi ma ya zai kasance? Abin da za ka iya ka ci ka yi, abin da ba za ka iya ba kuma ka nuna baka da shi ka yi. Yes, wanda za ka zauna da ita dole sai ka fahimce ta, sai ka fahimci halinta. Shin ran da baka da shi za ta iya yin haƙuri? Ko kuma ran da baka da shi ba za ta yi haƙuri ba? Dole sai ka san ta. Allah sa mu dace. Videos ɗina yanzu duk ya koma YouTube. Ku je ku yi subscribing YouTube channel ɗina. In sha Allah zan ringa sake zafafan videos ɗina a YouTube. Allah sa mu dace.